Ina son mu san sunanki.
Hauwa.
To Malama Hauwa, daga wata ƙaramar hukuma?
Malama Hauwa, ƙaramar hukumar Gurusu. Gwashi, Bukkuyum.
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 To gashi kina ɗaya daga cikin maniyyatan alhazan jihar Zamfara. Wani farin ciki zaki nuna mana yau gashi zaki sauke farali, zaki shiga jirgi?
Za ni shiga jirgi.
Wani farin ciki zaki nuna mana?
Farin cikin na ji daɗi ga rayuwata, Allah zai kai mu mai haraka ta addini ta musulunci.
Kin taɓa zuwa Makka?
Ban taɓa zuwa ba.
Wannan shine karo na farko ko?
Na farko, Allah ya.
To idan kika je, wace irin addu'o'i zaki yi ma ƙasa da Najeriya da 'yan uwa da musulmi?
To, bismillah za ni mata. Bismillah za ni mata, na ɗarmi ya aiki, Allah ya taimake mu.
To ya yi kyau. To za ki gaida mutum biyu, 'yan uwa da abokan arziki, kina gaidawa da wa?
Mutane to da yawa sun yi man sako na gida gaskiya, sun ce in gaishe musu da kabarin Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kabarin
Sayyidina Abubakar ko
Sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar.
To muna godiya. Malama, me sunanki?
Hawwa Muhammad.
Malama Hawwa Muhammad, daga wace ƙaramar hukuma? Bukkuyum. A cikin Bukkuyum ko a Ta kin taɓa zuwa Makka?
A ƙauye. Yanzu dai zan fara.
Wannan shine karo na farko ko? To wani farin ciki zaki nuna yau gashi ga ki ga jirgi inda zaki shiga ki wuce Makka ki sauke farali?
Yau farin ciki na guda har ya kai biyu har ya kai uku. In dai zo in ziyarci Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
In gaida Abubakar, in gaida Umar.
Masha Allah, masha Allah.
Su a farin ciki na.
Masha Allah. To ki gaida mutum biyu, 'yan uwa da abokan arziki gida yanzu.
To sun yi min sako da dama, da iya da kanne da uwaye. Da yanne. Sun ce duk dai in gaida musu Muhammadu.
To muna godiya.